A halin yanzu muna tare da 'yan uwa da aminai da abokai da uwaye da kakanni na waɗannan amare, wato ɗayan His Excellency Dr. Sani Abdullahi Shinkafi, Wamban Shinkafi, waɗanda aka yi Madina a wannan harabar masauki ko kuma a wannan babban ɗakin taro da ke nan Abuja, wanda suka bayyana jin daɗinsu ganin Allah ya nuna musu wannan rana ta aurar da ɗiyansu, jikokinsu. Sun dai bayani filla-filla irin farin ciki da suke ji a halin yanzu ganin cewa an yi wannan hidima. Suna fatar a yi hidimar lafiya a ƙare lafiya. Shi ma uban gayyar, His Excellency Dr. Sani Abdullahi Shinkafi, ya yi bayani irin yadda yake ji a wannan rana, a wannan lokaci, ganin cewa ɗiyan da ya haifa a cikin shi lokaci ya yi da za su kama gabansu, bi ma'ana su koma wani gidan suna wata sabuwar rayuwa ta ibada ta aure. Ya mace wannan abun ya sa shi ƙwalla a idanunsa. A yi kallo da saurari lafiya. Idan yau ka fara kasancewa a wannan kafa tamu ta Mai Biredi TV YouTube channel, yi ƙoƙari ka yi subscribing, ka danna ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun ɗora shirye-shirye za a faɗa maka. Muna da shirarwa na faɗakarwa, ilmantarwa, nishaɗantarwa tare da fagen wasanni a wa'insu lokutan. Kuma kuna iya ba mu dama domin ɗaukar shirarwanku na buki ko tallace-tallacenku da sauran sayar da hajojinku na kasuwa a kowane lokaci. Kai dai ziyarce mu a ofishinmu na Mai Biredi TV da ke Oriental Plaza, wanda ke bypass, hannun riga da gidan Mai Goro a birnin Gusau. Yanzu kan mai kallo da saurari lafiya.
Mana Muhammad.
Ya dangantaka ki da amare?
‘Ya'yana ne.
To a yau gashi wannan al'amari ya faru na dinner, wace irin farin ciki ka nuna?
Gaskiya ina cikin farin ciki wanda ba zan iya misalta shi ba. Abu ne wanda na daɗe ina jira shekara da shekaru. Ubangiji kuma ya nuna min wannan ranar. Allah Ubangiji ya nuna min na raguwar 'yan uwan lafiya. Allah ya ba su zaman lafiya. Da zuri'a ɗaya ba. Ya albarka.
Gashi dangi sun taho daga nesa da kusa, wani godiya ko kuma zaki zuwa gare su?
A'a, za mu yi godiya, mun yi murna da farin ciki. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Wanda ya zo na nesa da na kusa, Allah ya mai da shi gidansa lafiya. Allah ya tsare, kuma muna godiya. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci.
Kasancewar ki uwa ga waɗannan 'ya'ya naku, wace shawara zuwa gare ki zuwa gare su da wannan aure aka yi?
Eh, shawara ta da su, su yi biyayya ga mazansu, bari na bari, su zauna lafiya, su ji su gani, su ɗauke idonsu, su yi biyayya zuwa ga mazajensu. Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ba da zuri'a ɗaya ba mai albarka, amfani mai albarka.
Muna ɗaya tare da uwar amare a daidai wannan lokaci, Her Excellency Hajiya Hindatu Sani Abdullahi Wamban Shinkafi. A daidai wannan lokaci gashi an yi wannan walima, dinner da kuma kamu. Me za ki ce da mata waɗanda suka taru musamman a daidai wannan lokaci saboda wannan amare da suka a daidai hannu?
Godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan lokaci mai tarin albarka. Sannan ina miƙa godiya ta ta musamman zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki da suka bar abin da suke yi da hidimominsu da abubuwansu, wasu ma da garuruwa daban-daban, domin su zo su taya mu wannan murna da farin ciki wanda ba za mu iya adadin shi ba mu ce ga iyakar shi, sai dai mu yi ma Allah Subhanahu wa Ta'ala godiya. Duk wanda Allah ya kai shi ga fagen ya ga har ya haifi yaro yana ɗan jinjiri a hannu, abu kamar wasa, kana kira ayi auren su wani, ayi aure kamar dai wasa, kuma Allah ya nuna maka abin nan kana raye. To wannan gaskiya abu ne na abun da bawa zai ma Allah godiya. Dan mun san da yawa daga cikin warinmu waɗanda muka tashi, waɗansu Allah bai kai ransu ba, waɗansu kuma Allah bai ba su ba. Muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ya albarkaci wannan aure.
Allah ya sanya mu auren albarka. Su kuma 'yan uwa da abokan arziki da suka baro gidajensu da garuruwansu domin su zo su taya mu farin ciki, Allah musu sakayya da alkhairi, kuma Allah ya mai da su gidajensu lafiya. Sauran yara mu da muke da su, kanne da sauran 'ya'ya kuma maza da mata, Allah ya nuna mana ɗaya bayan ɗaya mun aurar da su insha Allah.
Waɗanne shawarwari gare ki zuwa ga su waɗannan 'ya'ya naki, kasancewar su sun zo cikin wata gaba ta aure da suka cimma wannan lokaci?
To, shawarar da zan ba su ko kuma wadda zan ƙara ba su, don kullum shawarar nake ba su kenan, ita dai rayuwa dama abu shi dama da dai ka shigo duniya, to ka tashi ka ɗan girma, ka buɗe ido, aka kai wanga stage ɗin na kana gaban iyayenka ka yi abin da kake son ka yi. To da mace ta kai wanga stage ɗin na aure, to ta shiga wata sabuwar rayuwa. Kullum ina jaddada musu, in za ku shiga wata sabuwar rayuwa wadda ba irin ta kuke yi a gidajen ku ba, kuma abin da zai sa wannan rayuwa ta ɗore, ta yi albarka, har ku gina gidajen ku kuma wata rana ku haihi 'ya'ya ku aurar da su, shine haƙuri. Haƙuri shine ginshiƙin zaman duniya. Idan mace ta yi biyayya, ta yi haƙuri, insha Allah Allah zai albarkaci rayuwarta. Da ko da yaushe ina ba su shawarwari kala daban-daban: ku zan masu haƙuri da biyayya zuwa ga mazajen ku, ku zan masu kiyaye duk abin da ba sa so, ku guje shi, ku riƙe su, ku riƙe 'yan uwansu da mutanen da suke mu'amala da su, kada ku kyamaci kowa, to za ku zauna lafiya ƙalau da jama'a. Kuma gwargwadon hali dai kun tashi gidanku kun ga jama'a, cikin su aka haife ku, kuma kullum cikin su muke, alhamdulillah. Da haka muna roƙo ga Allah subhanahu wata'ala ya yi masu taimako, masu gudunmuwa ta kyautata ayyukansu da zamantakewarsu da mazajensu. Haka su ma mazajen muna yi masu addu'a, Allah ya ba su ikon yin adalci da su riƙe matayensu da hannu biyu. Wanda yake da ba mata ɗaya daga cikinsu ba, Allah ya ba shi ikon yin adalci tsakanin iyalin shi. Wanda yake da ɗaya kuma shi ma Allah ya ba shi ikon riƙewa da adalci kamar yadda Allah ya ɗora mashi, ya sauke haƙoƙan da an bisa kan shi. Su ma mata Allah ya sa su zama mar'atu saliha, su zama mata masu biyayya da ɗa'a ga mazajensu.
Aisha Zakari, uwani Zakari Amburaki.
Na'am. Menene dangantakar ki da amarya da amare?
Amare jikoki na ne.
Masha Allah. To yau gashi Allah ya nuna an zo an yi dina su a wannan wuri da kuma kamu. Wani farin ciki zaki nuna ga yan uwanki mata musamman suka zuwa?
Wallahi ina godiya ma dai kawai ga 'yan uwana mata da abokan arziki da suka zo suka tama mu wannan farin ciki, wannan murna. Ubangiji Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Kuma Ubangiji Allah ya gwada mana kowa ya koma gidan shi lafiya. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Waɗanne irin shawarwari za ki ba waɗannan 'ya'ya naku da Allah ya kawo su wannan gaba ta aure?
To, ina ba su shawara Ubangiji su yi biyayya ga mazansu, su kuma mazan su riƙe amana. Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya.
Tsakanin amare, za mu so mu ji sunanki.
Hajiya Aishatu Muhammad.
To, ke kaka amarya ce ko?
Ni na haihi mahaihiyarta.
Na'am.
Ni an mahaihiyar uwarsu.
Na'am. To yau wace irin murna zaki nuna ga
A yau murna farin ciki tun bisa garar da an ka fara magana ga cikin farin ciki nake. Allah ya gwada mani. To Ubangiji Allah ya sanya alheri. Allah ya zannar da su lahiya bisa tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina masu fata alheri. Kuma uwayensu Ubangiji Allah ya saka musu da alheri da renon da sun kai masu har sun ka tarbiyyantar da su sun ka kawo wannan lokaci. Kuma ina wa jama'ar Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kowa zo hidima ga Allah shi saka mai da alheri, kuma Allah mai da kowa gidaje ne lahiya. Assalamu alaikum.
Sunanki?
Sunana Shema Muhammad na Lado.
To ya dangantaka da amare?
Amare kam iyana ne.
Masha Allah. To yau gashi Allah ya nuna muku auren waɗannan yara naku, ko kuma an zo an yi dina a wannan guri, kuma 'yan uwa da abokan arziki sun zo daga garuruwa masu nisa. To a matsayin ku na uwayen amare, ya za ku bayyana farin cikin ku a yau?
To alhamdulillah, muna gode ma Allah ta'ala da ya nuna muna wannan rana Kowa gane mu ya san muna cikin farin ciki. Dan ko ɗiya guda ce ka aurar balle biyu. To alhamdulillah, Allah ya zaunar da su lafiya kuma ya ba su zuriya ɗaya ba. Kuma ni ma nan da na daga Gusau na zo, daga Zamfara. Dan ɗaya bikin ga jiya mun kashe, kuma insha Allah sai an gama da mu za mu koma. Muna fatan Allah ya zaunar da su lafiya ba da zuriya ɗaya ba. Iyayen kuma Allah ya saka musu da alheri. Tarbiyyar da sun kai musu kuma Allah ya sa ta amfane su.
Rayuwar aure rayuwa ce ta haƙuri. Wani shawara gare ki zuwa ga wannan 'ya'ya naku?
Alhamdulillah, yaran mu dai masu tarbiyya ne bi iznillahi, suna ganin yadda uwayensu suke zaune da mazajensu lahiya tare da kuma dangin mazajensu. To ina musu fatar Allah ya sa su biyayya ga mazajensu kuma su zauna da dangin mazajensu lahiya, kuma Allah ya ba su iko su mazan su kwatanta insha Allah.
Muna godiya.
Yaya kike da waɗannan amare?
Jikoki na ne. Da ni da kakarsu uwa ɗaya uba ɗaya.
Wai.
Kuma ni ne rene su.
Masha Allah.
Tunda Allah ya gwada mana wannan lokaci, mun yi murna, mun yi farin ciki. Ubangiji Allah ya ba da zuri'a ɗaya ba. Allah ka shirya su shirin addinin Musulunci. Allah ya tsare su, Allah ya kare su albarkar Qur'ani. Ina musu fatan alheri. Alherin da a ciki Allah ka sada mu da shi. Shi da ke biyu Allah ya kare mu. Wanda duk ya taho wannan taro, Ubangiji Allah ka mai da kowa gidan shi lahiya. Allah ka sa a wace lahiya albarkar Qur'ani. Muna godiya. Muna godiya, Allah ya sa.
Hajiya Zainab mai turare, ga sha daidai lokaci kun zo wannan hidima ta ɗiyanku. A wani farin ciki zaki nuna a yau?
Ai farin ciki na bai ko misaltuwa gaskiya, ina cikin farin ciki sosan gaske kuwa. Sosan gaske ina cikin farin ciki, alhamdulillah, alhamdulillah.
Rayuwar aure rayuwa ce ta haƙuri. A wani kira gare ki ga wannan 'ya'ya ko kuma shawara, kasancewar su yanzu su ma sun shigo cikin wannan muhimmiyar rayuwa?
Alhamdulillah. ‘Ya'yana ba alfahari ba, alhamdulillah, ‘ya'ya ne masu ladabi da biyayya, kuma ina ba su shawara cewa su yi haƙuri. Rayuwar aure, aure dai ibada ne na farko. To su yi haƙuri da rayuwar aure, yanzu sun shiga wani fanni na daban wanda a rayuwarsu yau za su fara shi. Muna ba su shawara cewa su yi yadda muka yi, saboda mu haƙiƙa matsayinmu na uwayensu sun gani. Muna zaune da uwayensu lafiya, alhamdulillahi, muna haƙuri da duk yadda ta kasance, kuma insha Allahu ba za mu rabu da su ba sai abin da Allah ya kaddara mana, kuma da yadda Allah muna fata su zama kamar mu yadda mun kai shekara da shekaru tare da mazanmu, kuma insha Allahu za su yi, alhamdulillah.
Mutane jihohi daban-daban, garuruwa daban-daban, duka sun amsa goron gayyata, sun zo domin su taya ku murna dangane da wannan hidima. Wani sako gare ki zuwa gare su?
Babban sako na gare su na farko dai muna godiya, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, kuma Allah ya bar zumunci, Allah kuma ya mai da kowa lafiya yadda aka taru lafiya, Allah mai da kowa lafiya, Allah ya kare sharrin shaidan mutum da aljan, kuma Allah ya kare mu da dukkan tsautsayin da ke faruwa ma ta hanyoyin mu da sun kai kasada suka biyo, duk da matsalolin da muke ciki na rashin tsaro. To muna fata Ubangiji Allah ya kawo mana sauƙin al'amarin, kuma Allah mai da kowa lafiya.
Muna godiya.
A yau da jin daɗi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillah, alhamdulillah. Mun gode ma Allah da ya nuna mana wannan rana ta bikin 'ya'yanmu. Kuma muna fatan Allah ya sa mu ƙare sauran bukukuwan lafiya kamar yadda muka ƙare wannan lafiya. Alhamdulillah.
Wace shawara gare ki ga ma'aurata a yau?
To alhamdulillah, shawarar da zan ba su iyaka su yi biyayya ga mazajensu. Su kuma mazan Allah ba su ikon musu adalci. Kuma Allah ba su ikon su yi biyayya ga iyayen mazansu da 'yan uwan mazansu. Allah ya ba su zaman lafiya.
Muna godiya.
Muhammad mai turare shinkafa.
To Hajiya Binta, gashi a yau an yi wannan aure na 'ya'yanku guda biyu. Wani irin farin ciki zaki bayyana a daidai wannan lokaci?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Farin ciki muna cike da shi. An wanke 'ya'ya guda biyu, ana musu fatan alheri. Allah ya zannashe su lahiya da mazajen su lahiya. Allah kuma ya sa an yi asa'a, Allah ya sa su shiga asa'a. Allah ya shiryar da su da mazajen su. Muna kuma godiya ga duk waɗanda suka zo taya mu murna auren waɗannan yaran. Allah mai da kowa gidan shi lafiya, ya sa an hidima lahiya ƙare. Muna godiya, muna kuma angwayen fatan alheri.
Allah ya haɗa arzikinsu da hankalinsu ya zama shi su. Alhamdulillah, masha Allah. Mun gode.
Na Hajiya Soya.
Hajiya Soya, ba gashi a yau kin zo wannan biki na ƙannanki, ɗiyanki guda biyu da aka wa aure a yau, wani farin ciki zaki bayyana a yau?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah. Wannan rana ce ta farin ciki gare mu da Allah ya nuna mana wannan rana ta auren ɗiyanmu guda biyu. Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya. Allah ya sa a ce kuma da an kai. Allah ya ba da zuri'a ɗayyaba. Allah ya kawar da fitina kowace iri ce.
Zama aure zama ne na haƙuri. Wani shawara gare ki zuwa gare su?
Abin da zan ba su shawara a kai, su yi hankuri da dukkan abin da suka gani. Rayuwar aure ibada ce. In ka yi haƙuri za ka ci riba. Sai ka gani ka ƙi gani, kuma ka ji ka ƙi ji. Ubangiji Allah ya kafar da fitina da kuma shaiɗan cikin wannan rayuwa tasu.
Gashi a yau an yi wannan aure na 'ya'yanki guda biyu, wani farin ciki zaki bayyana yau?
Farin ciki na bai misaltuwa ma. Allah da ya gwada mana rana ta alheri. Allah ya tabbatar da alheri.
To wa'ai dai.
Allah ya ba su zaman lafiya. Allah haɗa arzikan su, ya ba su zuri'a ɗayyaba. Allah ya ƙara rufa asiri. Yadda kowa ya zo lahiya, Allah mai da kowa gidajensu lafiya. Fata alheri.
Wa alaikum salam. Hadiza.
Sani Aliyu.
To Hajiya Hadiza Sani Aliyu, gashi a daidai wannan lokaci kun zo wannan biki na 'ya'yanku waɗanda aka ɗaura.
Ni ne ba.
Au, to.
Ni ce babbar yayar su.
To wani farin ciki zaki nuna a yau?
Alhamdulillah, mun gode ma Allah da ya nuna mana wannan lokaci.
Kuma ƙasar masu kyamara.
Muna roƙon Allah ya ba su zaman lafiya da haƙuri, ya nuna mana na sauran dangi.
Ƙasar masu kyamara. To wace shawara gare ki ga amare?
To, shawara ta guda ɗaya ce zuwa yi. Kawai dai su yi haƙuri, su yi haƙuri, rayuwar aure sai da haƙuri, kowa haƙuri yake. Har iyayenmu da sun ka kai inda suke yanzu, su ma haƙuri suka yi, to su ma abin da ya kamata su yi kenan. Duk wani abin da za su yi in ba haƙuri ba ne, shirme ne. Allah ya ba su zaman lafiya, ya ba su zuriya ɗaya ba mai albarka. Allah ya sa sai mutuwa za ta raba su a gidajensu.
Hadiza.
Eh?
Hadiza.
Hadiza.
Yusuf Mahi.
To Malama Hadiza, kina ɗaya daga cikin yanna amare a yau, wani jin daɗi zaki bayyana a yau na wannan aure da ko kuma wannan dina da aka yi?
Ina murna, ina farin ciki. Allah ya ba su zaman lafiya da kore shaiɗan a tsakaninsu. Da an ka taro wannan taro, Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Allah ya ba su zaman lafiya ma'asala.
Wace shawara zaki ba su a matsayin ta na ke babbar antinsu?
Ni na yi bari, na yi bari.
Shi kenan ka. To da
Menene sunanki?
Sunana Rabi. Ni kaka ce ga amare. Bismillahir Rahmanir Rahim. Billahi minash shaitanir rajim. Allah subhanahu wa ta'ala ya gwada mana wannan aure tun ana yi gobe za a yi, jibi za a yi. Har Allah subhanahu wa ta'ala ya gwada mana wannan aure an yi shi. Muna fata Ubangiji Allah ka tabbatar da alheri, Allah ka sanya alheri cikin waɗannan yara na albarka Annabi Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Rayu Mahi. Diya ga Hajiya Hindatu. Ina farin cikin wannan aure da wannan hidima da aka yi, da Allah ya tara mu, Allah mai da kowa gida lafiya. Allah ya tsare su, ya kare kullum musulman Allah. Allah ya sa mu wanga aure albarka. Allah ya kawar da ɓacin rana.
To shikenan.
Saratu Muhammad.
To Malama Saratu Muhammad, a yau gashi an yi wannan hidima ta ɗiyanki, wani farin ciki zaki bayyana?
Gaskiya farin ciki mara misaltuwa, ina farin ciki da wannan rana. Ubangiji sarkin sarauta ya ba su zaman lafiya. Allah ya sa gidajen su ne har abada. Allah ya sa mutuwa ta raba. Ina farin ciki sosai, Allah ya ba su zaman lafiya.
To shawara fa a matsayin ki na ke uwa ce, kuma ke shiga ke je yadda abubuwan suka tahiya na hankuri da sauransu, ya san maza.
Dama aka ce a aure dama sai haƙuri. Kowa ya ce zo mu zauna, ya ce zo mu saba. Saboda tsakanin harshe da haƙori ma ana samun saɓani. Ina ba su shawarar su zauna lafiya da mazajensu, su musu biyayya. Kowa suka gani gidan mijin shi haƙuri yake yi.
Wallahi.
Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya, ya haɗa kawunansu. Da abin da mazajensu suka ce su yi, su yi. In kuma suka ce su bari, su bari. Komai na duniya haƙuri yake so. Abin da rashin haƙuri bai baka ba, to haƙuri shi zai baka shi. In dai mutum ya haƙuri zai ci ribar zaman duniya. Ina ba su shawara su zauna lafiya da mazajensu. Allah kuma ya tama su yin biyayya ga mazajensu.
Kuma yanzu soyayya za ta ragu ko a koma zama.
To daidai wannan lokaci, masu kallon mu da kuma sauraron mu, a yanzu muna tare da His Excellency Dr. Sani Abdullahi Wamban Shinkafi, Lamiɗon Zurmi, kuma uba ga waɗannan 'ya'ya da aka taru domin masu wannan dina. A ɗan kai, menene saƙonka zuwa ga al'ummar da suka zo domin taya ka murna akan wannan hidima da ake a halin yanzu?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على النبي الكريم. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna godiya ga Allah mai kowa mai komi da ya nuna mana wannan rana ta murna da farin ciki ta wannan 'ya'ya namu da za a ɗaura mu aure ranar Juma'a 1 ga watan Nuwamba shekara ta 2024 a babban masallaci na Najeriya, shine National Mosque Abuja. Wannan abun farin ciki ne, wani abun bugun gaba ne gare mu, wani abun alfahari ne gare mu. Yau a ce yaran da aka haihuwa shekara 1 har zuwa shekara 23, shekara 1 har zuwa 21, Halima kenan, mun ba su tarbiyya gwargwadon hali bisa koyi da sunna ta manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kuma sun yi karatu gwargwadon iko na zamani. Kowacensu, ita Radiya wadda ake ce Ummi, tana da digiri na ɗaya kuma tana da digiri na biyu, wanda yanzu ma tana ƙoƙarin ta yi digiri na uku, shine PhD. A ita kuma Halima ta yi digiri na ɗaya, ta gama bautar ƙasa, ita ma za ta yi digiri na biyu. To kaga yau abun farin ciki ne, abun jin daɗi ne, kuma abun da mutum zai ƙara gode ma Allah da ni'imar da ta yi mashi, ya yi mashi. Ni ba abun da zan ce ma kowa sai dai in ce Allah ya saka ma kowa da mafificin alheri. Na zagaya, na gaisa da mutane, duk da yake mata ne, na yi masu godiya da irin gudunmuwar da suka ba da, musamman matar jagora Abdulaziz Yari Abubakar, former First Lady Asma'u Abdulaziz Yari Abubakar. Tun da aka fara wannan taro ƙarfe 3 na rana har tashi muna nan tare da ita. Matan Hassan Nasiha, matan Sahabi Ya'u da wasu sanatoci na kudancin Najeriya, gabacin Najeriya suna nan wajen, da kuma yammacin Najeriya. Kuma muna zanna lahiya daram da maƙautanmu, sun ba da gudunmuwa, sun ba da haɗin kai kan wannan hidima. Allah ya sani ina tattare da farin ciki. Allah ya sani ina tattare da murna. Yana da wahala kaga abu na farin ciki ko na baƙin ciki da ya sani kuka, amma wannan yau ya sani kuka. Saboda haka ba komi na tuna ba, na tuna da mahaifana, most especially ita mahaifiyata. Muka raɗa ma ita Ummi Radiya sunan mahaifiyata ne. Duka tsatson su gehen su mace guda ta rage, ita ta zo daga Malumfashi. Na je na ina gaisa da ita kawai sai na tuna da mahaifiyata, na zo na zauna ina hawaye. Wannan jin daɗi ya kawo hawayen, ba baƙin ciki ba. Kuma Ubangiji Allah ji kansu, Allah ya masu rahama.
Mutane sun ba da gudunmuwa, mutane sun nuna soyayya, sun nuna ƙauna. Na ba da sanarwa gidan rediyon na Pride FM da Bisha FM da Rediyo Zamfara da Katsina da Sokoto da Kebbi. Na ce mutane masoya su yi addu'a ga wayannan ma'aurata, amma da dama sun yi message. Akwai wasu da kuka ga mun zanna da su, duka classmate ɗina ne, wasu daga Goronyo, wasu daga Rimawa, wasu daga Sokoto. Aka yi committee of friends, aka ce to mutum bakwai da suke da hali, za ga wani permanent sakatare wanda a gehe ta, suka ce su za su zo da jirgi su zo. Wasu suka ce wallahi sun son Turji ya sace su, wallahi sai sun zo daga Goronyo, gabacin Goronyo da Sabon Birni. Wannan yaron nan da aka yi kidnapping, ɗan sarkin Gobir na Sabon Birni, tun je yana nan. Ya ce irin yadda gudunmuwar da na ba da domin a ceci rayuwar mahaifin shi, to bai yiwuwa a ce zan yi wa galalula a baya ba. Ya kuma ɗauki cewa ko sace shi da ayi da Sabon Birni zuwa Abuja sai ya zo, kuma cikin Allah ya zo, kuma lahiya lau da izinin Allah zai kuma. Mutane daga Katsina ne, daga Zamfara ne, daga Sokoto, inda da ba da sanarwa sai ga ji mutum ya bugo waya, wan bai mun ji sanarwar ka ta yi, amma mu ba mu ciki, ba mu da matsalar kuɗi, ba mu ciki da matsalar raɗaɗin matsala abin da tattalin arziki da ake ciki da sauransu, kuma ba mu shakkun inda hidimar ka ce mu zo don gudun mu addu'a za mu hito gidajen mu. Yanzu idan kuka je gidana tun jiya bisa yau, babu masu ka tsinciya ƙasa da sama da ko ina, hotel cike take na cikin Gwarinpa, aƙalla ya da sama mutum 300 suna nan kwana. Akwai wanda ma sati 2 kayan hidimar ya riga. To ya za ka ce tun da mi, tun da kai na jama'a ne, kuma kai jama'a naka ne. Sai haka ba abin da zai mace ma kowa, Allah saka mai da alheri, kuma Ubangiji Allah ya nuna mana bisa ga tarbiyya da muka ba su, sun zanna gidajen sun yi biyayya. Domin ni duk zuri'a Alhaji Abdullahi Shamba ba zawara ko guda, ba mu da zawara mu 23 bisa ga saitin da mahaifinmu ya bamu bisa gare shi. Kuma ni a halifa ne, kuma ni ma ina bisa ga wannan saiti. Babu wata ƙauna da za a yi aure za mu gaya maki no going back, sai dai mu zo gidan mijinki mu jana'iza in kin rasu, amma magana ki dawo, no going back, ko da daɗi ko ba daɗi, you have to stay. Kuma abin da nake gaya musu, babu wanda aka cilasta ta kawo mishi. Ita Ummi, abin mamaki, samari sun yi 10 suna son ta, amma ta yi tsayin ta mai mata ta kaso. Ita a ta biyu, kuma da masters degree. Irin yara a ce an tarbiyyantar da yara Abuja, ta yarinya na da digiri na ɗaya, na biyu na masters, kuma tana ƙoƙarin ta PhD. Yaro samari sun yi 10 suna neman ta, ta ce wallahi mai matan nan ta gasu. Ce ba don komi ba, saboda baba wannan Sa'idu Ɗan Sadau da kake tare da shi, na fahimci mutum ne duk ɗane suna tarbiyya. Tun da haɗa ne ce yana sona, kuma kai na san kowa kake. Ce to shi yasa na ce ni kuma ina da tarbiyya, ɗan Sa'idu Ɗan Sadau yana tarbiyya, to ni shi da kasu. Ɗayan manya manya ƙasar da sun suna neman ta, ta ce na ce I have no choice, domin mamanki shekarar mu 29 da ita ba taɓa zuwa gidansu yaji ba, amma wani abu ya faru nan muka yi shi ta ƙare babu third party. Nan mahaifiyar shi ce, mahaifiyar ta ce kuka yin gehe da ita, ba ta taɓa ta yaji ba. Saboda haka za ce ku they should emulate from their mother. To likewise ita ma Halima ma, ita ma dukansu karamci babu wadda ba ta da hizihi 40 na Alƙur'ani ga kai, ko kwana suka yi ka tattaɓa su. Sannan kuma girki, babu girkin da ba su yi duniya, in dai abinci ne wannan mutum zai ci ya ji ɗanɗano, babu. Ni ban taɓa ɗaukar kuku gidana ba, ɗiyana ka dafa ma abinci da matata. In ma wani abu ya tashi wani bica ne kai ba ni so, ba ku da dalilin za ku dafa ma abinci, ke tashi ke shiga kicin. Da abokina da ɗan uwana da wani masoyina, wasu daga cikin kuma 'yan jarida za su iya ba da shaida cewa ni matata ita ka dafa ma abinci ban da kuku, kamar yadda wasu masu wadata ke da sauransu.
Saboda haka duk waɗanga abubuwan na gaya musu, ba kuku, ba ɗan aike, ba ni, just be absolute obedient and submissive to your husband in accordance with the teachings, practice and the custom of the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mun gode, Allah ya saka muku da alheri. Ba ku da yan jarida, akwai yan jarida Abuja, amma you take the risks of coming here. To dole ne in gode muku, Ubangiji Allah ya saka muku alheri. Kuma Wamban da kun ka sani shekaru aru aru shine Wambai har yanzu. Wamban da kuka sani jiya shine, kuma Wamban da kuka sani yau shine. Ba ni canza ga mu'amala ta da kowane iri. Wambai na kowa ne, kuma Wambai ba na Zamfara ba ne, Wamban Najeriya ne. Kuma ranar Juma'a za ku san Wamban Najeriya ne. Za ku ga cewa da ƙarami da na tsakiya da manyan da gwaskaye za ku ga su da ɗaura auren. So haka muna godiya, Allah saka muku da alheri. Allah kuma waɗannan 'ya'ya naku da namu, Allah zama da su ɗakunan su lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
In free in
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.